Shi Dangote dai ɗan kasuwa ne. Zunzurutun kuɗinsa masu matuƙan yawa ya sa a cikin wannan harka. Kuma yana zane yana kallo, ba za a lalata mai business da dukiyar shi ba. Su kuma waɗannan 'yan PENGASSAN da 'yan wasu na NUPENG dama mutane ne, ƙungiyoyi ne na ƙwadago wanda interest ɗin kansu su suka sa a gaba fiye da interest ɗin ƙasa.
Wato sha'awarsu na ƙashin kansu.
Saboda yawa Ƙashin kansu, buƙatuwarsu na ƙashin kansu su suka sa a gaba.
Amma wani zai ce, a wani hujja ne Ibrahim Sha'ibu yake da shi da ya kawo wannan batu?
To, ɗaya daga cikin hujjoji na shine, misali yanzu mu dai mun san farko abin da ya sa Dangote ya yi tunanin ma bari ya kafa matatan mai. Shi ma ya fara tashi man yana sayarwa first na farko tukuna 'yan Najeriya su ne ainihin number one customers ɗinsa, sannan kuma international market, wato kasuwanni ke yi exploiting kasuwanni na ƙasashen waje. Ya ɗauki wannan mataki ne saboda ya yi la'akari shekara da shekaru irin wahalhalu da 'yan Najeriya suke fama da shi game da al'amarin da ya shafi harkar mai da kasuwan mai da farashin mai. Fiye da shekara 30 'yan Najeriya kullum suna kwana suna cikin wannan matsala. Kuma wannan matsala da zamanin a Najeriya an ce farashin mai ya tashi, to yana shafar gabaki da al'amarin rayuwar kowane ɗan Najeriya. Daga abincin da zai ci, daga suturan zuwa suturan da zai ca, da zai sa, zuwa kuɗin makarantar da zai biya na yaransa. Kai har ƙarshen ta mai yankan ƙumba sai ya ce maka kuɗin mai ya yi tsada. Ina ga kawai saboda kila zai hau kila ya samun masu kwastomominsa a anguwa kaza, kuma sai ya hau keke napep ko ya hau mota kafin ya je can inda ya fi samun kwastomominsa.
Saboda me? Saboda yana yana amfani da fetur wajen Kuma zai biya kuɗi da yawa.
Kuma zai biya kuɗi da yawa kafin ya je ya samu ya dawo. So da yi la'akari da wannan, a matsayinsa na mai dogon tunani, ɗan kasuwa irin na zamani, sai ce a tun da ina da arzikin nan, sanda kuma wannan fetur a ƙasa na ake samu, to bari ni ma in tallafa wa gwamnatin ƙasa na da al'ummar ƙasa na wannan kamfani na mai.